Da sallan ku. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanan labarai.
To Baba, yau Laraba sakataren harkokin wajen Amurka ya bayyana ƙudurinsa na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Hawa kuma za a ji cewa an yi aron gama da sanyin safe yau Laraba a wasu sansanonin masu goyon bayan Falasɗina a jami'o'in California da Los Angeles. Daga nan za a ji cewa yau Laraba ma'aikata da masu fafutuka da sauran mutane a biranen Asiya da Turai sun fito kan titina don bikin ranar Mayu.
Kanan labaran kenan. Kamar yadda ka ji a gabatarwa, yau take ranar ma'aikata ta ƙasa da ƙasa, inda yau za mu garzaya Jamhuriyar Nijar mu ji hali da ma'aikatan ƙasar ke ciki.
Ma'aikaci bai da hanyar samun kuɗi in ba albashi ba. To komi na ƙara tsada, albashi bai gusa ba, ba a yi ƙara albashi ba, bai da wata hanya da zai samu kuɗi sai hanya wani albashin. Kenan ma'aikaci iya cikin halin haƙula'i.
A Najeriya ma an gudanar da irin wannan bikin a ranar, wato ta ranar ma'aikata a duniya kenan, a daidai lokacin da ma'aikatan ƙasar ke cikin wani hali na ni'asu. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin zamantakewa na Zainab Babaji, wanda a yau shirin zai ci gaba da kawo tattaunawa akan lacca na bayan azumin watan Ramadan don haɗa kan addinai da 'yan jarida suka shirya. Yanzu sai a shirya a ji wato labarai kashi na farko.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Yau Laraba sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana ƙudurinsa don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, wanda ya haɗa da sakin mutanen da Hamas ke garkuwa da su a Gaza. Ya kuma ci dalilin da ya sa ba a cimma wannan buri ba shine saboda Hamas. Akwai wani ƙunshi akan teburin, kuma yanzu kamar wato kuma kamar yadda muka ce, babu jinkiri, babu uzuri, lokaci yayi, in ji Blinken yayin da yake gana da shugaban Isra'ila Isaac Herzog a Tel Aviv. Blinken ya ce taron zai kuma haɗa tattaunawa kan taimakon jin kai ga Gaza. Babban jami'in diflomasiyya Amurka ya sha yin kira ga Hamas ta amince da ƙudurin tsagaita buɗe wuta a ziyarar da ya kai yankin da ya haɗa da ziyarar farko a Saudiya da Jordan. A ɗaya ɓangaren kuma, an yi gama da sanyin safe yau Laraba a wasu sansanonin masu goyon bayan Falasɗina a jami'o'in California da Los Angeles, inda masu zanga-zanga suka yi ta jefa wasu abubuwa tare da ƙoƙarin wargaza shingayen da ke sansanin. A ɗaya ɓangaren na ƙasar kuma, 'yan sandan birnin New York sun share wurin zanga-zanga goyon bayan Falasɗina a jami'ar Columbia, inda masu zanga-zanga suka mamaye wani ginin harabar jami'ar. Jami'an UCLA sun ayyana zanga-zangar da ke neman janye mu'amalar jami'ar da Isra'ila a matsayin haramtacciyar doka kuma ta saba manufofin jami'ar. Da farko dai masu zanga-zangar da masu zanga-zangar adawa da su kowa na ɓangaren sa da ya bambanta da juna da yammacin jiya Talata. Sai dai lamarin ya rikide zuwa tashin hankali da sanyin safiya yayin da masu zanga-zangar suka riƙa harba wasu abubuwan wasan wuta zuwa shingen sansanin masu zanga-zangar. An da ya sami 'yan ƙananan rikici tsakanin ɓangarorin biyu a gaban shingayen, kuma a yayin da 'yan sanda suka tura yankin, wato suka tura yankin bisa buƙatar shugabannin jami'ar, jami'an ba su kai ga raba ɓangarorin biyu ba. A New York, 'yan sanda sanye da hulunan kwano da shigar kota kwana sun kama masu zanga-zanga goyon bayan Falasɗina a jami'ar Columbia da wasu kwaleji, wato da wasu a kwalejin New York da ke tazarar layuka 20. A yau Laraba, ma'aikata da masu fafutuka da sauran mutane a manyan biranen Asiya da na Turai sun fito kan tituna don bikin ranar Mayu tare da zanga-zangar adawa da hauhawar farashin kayayyaki da kuma dokar gwamnati kan ma'aikatan, tare da yin kira da a ƙara haƙoƙin ma'aikata. Ranar Mayu wadda ta zo ranar 1 ga watan Mayu ana bikin ƙasashe da yawa don bikin 'yancin ma'aikata. Abubuwan da suka faru a ranar Mayu kuma sun ba da dama ga mutane da yawa don yaɗa koke-koken tattalin arziki ko na buƙatun siyasa. 'Yan sanda a Istanbul sun tsare mutane da dama da suka yi ƙoƙarin isa dandalin Taksim na tsakiyar ƙasar domin nuna adawa da dokar hana gudanar da ranar ma'aikata da gwamnati ta yi a wurin da aka fi sani da wurin ma'aikata. Gwamnatin shugaba Recep Tayyip Erdogan dai ta daɗe tana haramta Taksim wajen gudanar da gangami da zanga-zanga bisa dalilan tsaro, sai dai wasu jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin ƙwadago sun sha alwashin yin tattaki zuwa dandalin wanda ke da kima ga ƙungiyoyin ƙwadago.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan.
Jamhuriyar Nijar ta bi sawun sauran ƙasashen duniya wurin gudanar da bikin ma'aikata ta ƙasa da ƙasa, wanda ake gudanar da fareti a duk wata, wato rana ɗaya ta watan Mayu a kowace shekara. A jamhuriyar Nijar an ƙaddamar da bikin ranar ma'aikatan ne a cikin hali na ƙarancin kuɗi da tsadar rayuwa. Wakilin Muhammad Mahmud ya haɗa mana rahoto akan haka.
1 ga watan Mayu rana ce da aka ware a duk shekara a matsayin ranar ma'aikata ta duniya domin yin waiwaye a dan tafiya akan nasarori da ma'aikata suka samu da kuma matsaloli ko kalubalen da suke fuskanta a ƙasashe daban-daban. Sai dai ranar ta zo wa ma'aikatan Nijar daidai lokacin da ƙasar ke fama da hauhawar farashin kayan masarufi, lamarin da ya sa ma'aikatan kokawa kan yadda albashi baya isa biya musu bukatu na yau da kullum. Abdurrahman Kulbali shine shugaban ƙungiyar kwadago ta CNT.
Babban matsalar ma'aikaci yau tsadar rayuwa. Kowa ya sani rayuwa ta yi tsada. Yau kowa in aka ce wani abu ya ƙara kuɗi, mai tallar ice zai ce rayuwa ta yi tsada, ya ƙara ma icen shi kuɗi. Mai tallar ruwa a jarka zai ce rayuwa ta yi tsada, ya ƙara ma jarka kuɗi. Mai ma'aikaci bai da hanyar samun kuɗi in ba albashi ba. To komi na ƙara tsada, albashi bai gusa ba, ba a yi ƙara albashi ba, bai da wata hanya da zai samu kuɗi sai hanya wani albashin. Kenan ma'aikaci iya cikin halin haƙula'i. Yau shinkafa ta kai 17, masara haka, wanda dole ne za a saurare mu, za mu samu warwarewar shi.
Ƙungiyoyin kwadago sun bayyana irin bukatunsu da suka ce suna fafutukar ganin gwamnatin ta samar musu da wata mafita wanda zai dace da halin matsin da ake ciki a yanzu a Nijar. Suleiman Abdu Jubbo, jigo a ƙungiyar kwadago ta EJTN.
Mun ba da wasu koke-koke wanda muna ganin ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai saboda ta gyara. Koke-koke shine dabar a karawa ma'aikata kuɗi, saboda kowa ya sani yanzu mu cikin matsalar da muke ciki, kuma kashe-kashe kan hanya, kuma becin wannan akwai matsaloli da ma'aikata suke samu a gurin aiki ne, ɗan jarida ne, ma'aikacin lakon ne, na likita ne, ya kamata su ma magabata su ɗauki matakan da ya kamata. Becin wannan ana jan kafa wajen ba su alawus su, kuma becin wannan akwai matsaloli da yawa wanda ya kamata a ci an musu statut particulier iri ɗaya.
Ƙungiyoyin ma'aikatan dai sun buƙaci ga gwamnatin Nijar da ta kawo ƙarshen kwantaragi domin inganta harkokin aiki a ƙasar. Abdulaziz Musa, magatakarda a ƙungiyar kwadago ta CNT reshen jihar Agadez.
Shi contractualization dama da ana yin ta ba bisa ka'ida ne, bai kamata mutum ya yi ta kwantara har shekara 2, shekara 4. Ya kamata da an kai 4 ya kamata an wuce wannan, an nemi kuma ci gaba. Yanzu cikin tahiyar da muke, gwamnati yana iya daidaita tunda akwai niyyar daidaita, sai a yi niyyar daidaita a bar ma ka a kara wannan kwantarakin.
Ma'aikatar a ƙarƙashin ƙungiyoyi sun fito inda suka gudanar da jerin gwano a gaban gwamnonin jihohi kamar yadda aka saba a kowace shekara domin mika kokensu.
Sunana Nasiru Waziri. Gaskiya mun tsammani ba sallar za ta yi, amma gaskiya mun ga sauyi da yawa.
Da Metro Abu Komi, dangantar da wannan sallah ta bana, sai mu ce an gode Allah. Duk shekara muna fitowa, muna fata Allah Ubangiji ya kama mana, Allah Ubangiji ya mana buɗi na alheri.
Fanta min Daudu, mun fito da ɗalibanmu, mun gwada musu abubuwan da muke yi a cikin lakol. Gaskiya alhamdulillah, tunda an yi shekara 2 zuwa 3 ba a samu aka yi défilé ba. Kuma gaskiya yanzu bana da aka samu aka yi défilé, abun kuma yahi na shekarun hwarin da aka yi.
Sunana ɗaya ba Mamman Sale. A gaskiya muna farin cikin wannan rana ta sallah, aka yi marche a hankali, cikin hankali kwance.
Hukumomin sun karɓi koken ma'aikatan tare da bayyana musu cewa za su zauna kan teburin tattaunawa. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Za a kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da ma Instagram. Yanzu ko ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Masanin kimiyya na farko da ya bayyana tsarin ƙwayar cutar COVID-19 a China ya ce an bar shi ya koma ɗakin bincikensa bayan kwanaki na zanga-zanga. Yang Yonghen ya kafe ta yanar gizo safe yau Laraba cewa hukumomi sun amince masa don ba shi da tawagarsa damar komawa ɗakin gwaje-gwajensa, kuma ya ci gaba da bincike a halin yanzu. Zhang ya kasance da yana gudanar da zanga-zangar zaman dirshan a wajen ɗakin bincikensa tun ƙarshen mako, bayan da aka sanar shi da tawagarsa ba zato ba tsammani cewa dole ne su bar ɗakin binciken nasu. Alama ce ta ci gaba da matsin lamba na Beijing kan masana kimiyya da ke gudanar da bincike kan coronavirus. Wani harin makamin mai linzami da Rasha ta kai yau Laraba kan birnin Odessa mai tashar jiragen ruwa na Ukraine ya kashe mutane uku tare da jikkata wasu uku, in ji gwamnan yankin. Gwamna Oleh Kiper ya ce an kuma samu lalacewar ababen more rayuwa daga harin, wanda shine karo na biyu da aka kai a Odessa cikin kwanaki masu yawa. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗi yau Laraba cewa ta daƙile hare-haren jiragen saman Ukraine suka kai kan wasu yankunan Rasha.
Ma'aikatar tsaron ta ce ta lalata jiragen sama marasa matuƙa guda uku a yankin Voronezh da kuma wani maras matuƙi a yankunan Belgorod da Kursk da kuma Ryazan. Alexander Gusev, gwamnan Voronezh, ya ba da rahoton wato faɗowar tarkacen jirgin da ya lalace a wani gida, amma ba a samu asarar rai ba.
A gaida Sarfilu da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ko bari mu leƙa Najeriya, inda wato za mu ji abin da ma'aikatan ƙasar ke ciki a wannan ranar da ma'aikata ake bikin ranar ma'aikata a duniya. Wakiliyar mu Rukayya Basha ta haɗa mana rahoto akan haka.
Na tuntuɓi Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago a Najeriya, ta wayar tarho game da wannan rana ta ma'aikata. Kuma na fara ne da tambayarsa game da sabon albashin da gwamnatin tarayya ta ayyana da kuma irin matakan da suke shirin ɗauka game da halin matsatsi da 'yan Najeriya ke ciki.
A matsayinmu na ƙungiyoyin kwadago a Najeriya, mun lura cewa mutanen nan 'yan jari hujja ne, ba ƙasan ba ne a gabansu ko ba ma'aikata ba ne a gabansu. Ta yaya za a ce a mu da muke kukan cewa amma ma'aikata ƙarin a kashi kusan a 90 ko kuma 80 da wani abu na kashi a na 600,000 da wani abu, yau a waye gari da rashin kunya har gwamnati ta fitar da sanarwar mafi kankanta albashi na ko naira 35,000 zuwa 45,000? Kin ga wannan ya zama rashin kunya, ya zama rashin imani da rashin mutunci da dama mun sha faɗa a wannan gwamnatin ba ma'aikata ba ne a gabansu ko ba talakan Najeriya ba ne.
Wasu na zargin wannan fafutuka da kuke yi domin biyan buƙatar kanku kuke yi, da zaran kun cimma burinku babu ruwanku da matsalolin da 'yan Najeriya ke ciki. Ko me zaka ce game da wannan zargi?
To wannan ai zancen banza ne da mun sha jin su, kuma mun faɗa duk masu cewa sai ƙungiyar kwadago mun sun gagara har yau fitowa su nuna inda aka yi haka. Wannan ina mai tabbatar miki magana ne daga bakin gwamnati, kuma suna yaudarar 'yan uwansu jahilai sauran 'yan Najeriya da ba san me suke ba, da za a gaya musu cewa kada su bi ƙungiyar kwadago. To kada ku bi ƙungiyar kwadago, ku bi gwamnatin. Yawa gari yawa ya yau nawa kake sayan biredi, nawa kake sayan abinci, nawa kake sayan ruwan sha, nawa kake sayan abubuwan more rayuwa? Saboda haka wannan zargin banza ne.
Wani kira za ka yi ga 'yan Najeriya game da wannan rana ta ma'aikata?
A kiran da muke wa 'yan Najeriya, kamar yadda muka faɗa, a mu abin da muka sa a gaba shine ba za mu zuba ido gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana abin da ta ga dama a Najeriya ba. A wannan ya zama wajibi kowane ma'aikaci da kuma kowane ɗan Najeriya ya tashi ya san abin da dare ya masa, ya kwaci 'yancinsa. Ba lallai sai ka fito kai fito na fito da hukuma ko kuma abin da doka ya saba ba, ita ta saba doka ba. Akwai hanyoyi da yawa ko muna kan shirye-shirye da yadda za mu tunkari wannan rashin imani da rashin adalci.
'Yan Najeriya dai na ci gaba da sa rai game da sabbin tsare-tsaren da gwamnatin tarayya za ta fito da shi domin fidda su daga mawuyacin halin da suke ciki. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Rukayya Basha da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a shirin zamantakewa. Shiri da ke tattaro masu ruwa da tsaki don tattaunawa kan batutuwan da za su inganta zamantakewar mu ta hanyoyi daban-daban domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Ni Zainab Babaji ce ke gabatar da shirin zamantakewa.
Zamantakewar mu, tsakaninmu mu da danginmu.
A yau shirin zamantakewa zai ɗora ne kan bayanai na haɗin kan al'umma da mahalarta taron da ƙungiyar 'yan jarida a jihar Plateau ta tattaro don jin tasirin darussan da al'ummar musulmi suka koya a lokacin azumin watan Ramadan da yadda za su yi amfani da su har bayan watan Ramadan don haɗa danƙon zamantakewa da samun zaman lafiya mai ɗorewa.
To duk wani abun da ya kamata mu yi domin haɗin kan junanmu domin mu yi tafiya ɗaya, abu ne wanda muna maraba da ita.
Ni duk inda dai nake, inda har na samu zarafin magana, ba abin da nake ce illa zaman lafiya. Kamar gidana, yawancin domestic servants ina Christians ne.
Sheikh Umar Faruk Muhammad shine ya jagoranci sauran waɗanda suka gudanar da jawabai.